Dattijo mazinaci. Ushaimid asali shine wanda a gashinsa akwai fari akwai baki, kamar an cuɗanya baki da fari, ya fara zama babban mutum kenan. To kuma yana zina. Me ya haɗa dattijo da zina? Kaga na farko sha'awarsa ta yi ƙasa saboda shekaru sun tafi. To in ka ga dattijo yana zina, to ya ɗauko ta ne tun yana yaro. An taɓa kawo mana wani mutum ɗan shekara 70 yana ma yara ƙwaƙwale. Ƙarfinsa ya ƙare, shekarunsa ya ƙare, sai ya kira yara su kwanta a gabansa yana sa musu hannu a gaba. A wata kasuwa a kawo shi a kashi, na kalle shi. Ɗan hizba na, oh, ya dattijo, na ce, tare suka taho. Ba yanzu ya fara ba, sai da ya wannan shekarun har ya zama kakanmu ya fara wannan tsiyar ba. Tare suka taho, da shi da zinar tare suka taho, shi yasa ta kasa rabuwa da shi, ya kasa rabuwa da ita, saboda tare suka tsufa. Dama ai saurayin banza shi yake zama dattijan banza kuma ya zama tsohon banza. Amma can farkon aka yi gini mai kyau, to ƙarshen ma yana yin kyau. Shi yasa ce wa shabun na sha'a fi ibadatillah. In ka tsaya kai wa ƙuruciyarka gini mai kyau, sai ga Allah ya taimake ka, tsufanka ma yayi kyau. Saboda haka ku gani wai ba haka kawai sai da ya tsufa ya zo ya shiga lalata ba, a'a, lalata yayi ta yayi ta lalata, yayi ta lalata har ya tsufa tare da lalata. Shi yasa yanzu tunda ba zai iya ba, to zuciyarsa har yanzu tana sha'awa ko da a yi ya gani. Shi yasa ka ga wani ai shi ko bai laifi ba yana sha'awar ya kunna ya ga ana yi. Yanzu wani saboda lalacewa sai ya je ya subscribing ya ɗauko blue film yana kallo. Ka san ba lalatacce irin wannan. Wani ne fa yake yi, ba kai kake yi ba, amma saboda lalacewa na wani ma daɗi kake ji in ka kalla. To me amfani wani yana yi kai kana jin daɗi? To saboda haka wannan idan zuciyar mutum ta lalace ne ya ga ba zai iya ba, sai ya dinga sha'awar a yi a gabansa ya gani. To wani haka fa zai tsufa ya cika wayarsa da irin waɗannan fina-finan. Shi bai yi ba amma yana son ya ga wani yana yi yana kallo. To Allah ya tsare mu. Ushaimidun zanin kenan. Mu dama annabi ya ce alayhi salatu wassalam, alƙiyama ta kusa tashi, zina za ta yi yawa, saboda za mu ci gaba da cin abinci mai daɗi, shi kuma abinci mai daɗi mai sakin jiki, mai lausasa jiki, mai sakin jijiyoyi, shi kuma sai jiki ya taɓar-taɓar, shikenan sai kuma sha'awa ta ƙarfi, sai kuma mutum ya dinga neman inda zai aje sha'awarsa. Bisa ga yanzu zina ta zama kamar ruwan dare. Wallahi ba kyau fa, ba kyau, ba ga matan auren ba wanda suka fada ciki, ba ga zaurawan ba, balle ba kuma ga 'yan mata. Kwanan nan aka zo wata ta ce min, malam, bari in gaya maka wani abu da ake yi. Kuna nan kuna ta neman gidan karuwai, gidan kaza, an daina karuwanci a titi, yanzu subscribing ake yi. Na ce ko? Ta ce bari in turo maka wani site. Sai na sa wani ɗan hizba a hizba, na ce da Allah je ka kai rijista nan. Da ya je ɗan hizban ya shiga, sai aka buɗe masa, aka ce ba da 5,000 na membership. Sai tura 5,000, sai aka yi subscribing, sai aka bashi, sai ya shiga, aka ce you are welcome now, you are now member. To da member ɗin kuma akwai group group chacha cikin group ɗin. Sai aka ce ina yake so a saka shi kuma a ciki. Shin ɗan luwaɗi ne shi ko ɗan maɗigo ne shi ko kuma ɗan zina ne? Zinan ma babi uku, da matan aure yake so ya yi ko da 'yan mata ko da zawarawa. Sai ce a shi ɓangaren zina. To sai aka buɗe masa nan. Aka ce to sai an yi chatting da shi, an ga fuskarsa, an tabbatar shi ne. Sai an yi video call. To yadda aka video call da shi, aka gan shi. A ce to shi kenan. Sai aka ce to yanzu ina yake so ya biya 30,000 na kawalci. Sai kuma ya faɗi inda yake so a kamar. Suna ya tura min su a wayata nan da hotunan matan da duk abubuwan da aka diyana nan duk yadda suka yi da ita. So da haka sai ta ce to yanzu, sai ce shi matan aure yake so. Sai aka ce to yanzu akwai guda 10 a hannu, amma sai dai ya yi odar biyu.
Sai aka turo masa hotunan matan aure guda 10, suna nan muna da su guda 10. Ta turo ta ce to sai kuma bikin a ina yake so a kai masa su. Akwai 'yan adaidaita sahun da masu motocin da su kuma aikinsu, je ka can unguwar ka ɗauko wance ka kai ta can, ɗauko wance daga can ka mai da ita gida. Akwai waɗanda suke wannan odar. Sannan in kana in baka da guri, sai ka faɗi wani hotel kake so, sai su buga manajan hotel ɗin, sai su yi maka oda. Muna son ɗaki mai lamba kaza, za mu kai wata yarinya. In ka sai a ce maka to shikenan, yanzu ka da ka je reception kawai a baka mukulli, tana nan tana jiran ka a ɗaki mai lamba kaza. Da ka je reception kawai manaja sai zira maka mukulli, kawai sai ka wuce sama, an gama komai, sun biya maka hotel ɗin, sun kama maka ɗaki, sun aje maka matar. Har ma kana son abinci ma za a iya kai ma abinci, ko za ka zo da abincinka. Ko wani ya ce maka 6 to 6. In matan aure ne za a ce to su fa ba a daɗewa da su saboda mazan su kasu dawo ba sa gida. Saboda haka su short time ake da su, 2 hours ne, 3 hours, in yayi nisa 4 hours. Kuma evening abin nan hours ne, babu night hours. Sannan wacce za ta kwana kuma za a gaya maka 6 to 6, a awa 12 kake da shi da daddare, ko awa 12 kake da shi da rana, ko 6 hours kake so. Mala abin na riƙe baki ranar da ya tuttura ma abubuwan nan, in na bacci na rufe ido na ma sai ya buɗe. In na rufe ido na ne baccin yake zuwa, kawai sai ga idon ya buɗe da kansa. So da abin da na gani na tashin hankali. Sai ce to yanzu a turo masa kuma 'yan mata. Sai aka turo guda huɗu, su ma hotunan su yana nan. Aka turo guda huɗu. Aka ce su kuma huɗu aka samu yanzu wanda suke already a hannu. An mata waya, ke akwai dabarar da zaki ki fito daga gida ki ce babanki ko ana biki ko ana suna ko ana kaza, ko zaki je karɓo wata takarda, ko zaki je ganin ƙawarki, tunda iyaye ba ai ga gaya musu ake za ta tafi karuwanci ba. In ba zawara ce haka. To sai aka tura masa 'yan mata huɗu, aka tura masa mata aure 10. Kuma mai yin wannan abin an rasa a wace jiha take ne. An yi ta ƙoƙarin bin layin ta ma a gano a ina ma take, ya gagara. A Kano take, a Kaduna take, a Abuja take, a ita kawai wannan haɗe-haɗen take yi. Su kansu matan ba su san wace ce ba, su ma shiga suka yi suka yi rijista. In an kama su ma ba su san wace ce take wannan haɗe-haɗen ba. Sun yi wani networking, sun yi wani dabara. Abin yanzu kana jiran mace ba za ka ga mace akan je ce kai gari yayi kyau yanzu duk ba mata duk ashe sai sun koma social media, sun koma TikTok, sun koma can, anan ake haɗuwa. An koma sai a ce to mu haɗu a shop kaza ko mu haɗu a guri kaza. Har su kan sai a ce to me kwanki zauna fa kina karuwanci za a gane ki wajen salon ko wajen sai da magani ko wajen sai da takalma ko wajen sai da jakunkuna. Sai ya zama nan in suka zo za a ɗauka kwastoma ne suka zo. In ka zo sai a ce maka to na zo siyan jaka, me laifi? Za ka ce na me ka gani tare da ni, me ka gani? Jaka ce ga ta zo siya. Ba ka da evidence, ba ka da evidence, ba evidence, eh? Babu sai Allah. So da ka kamo yarinya, shi yasa yanzu waɗanda suke karuwancin sai a ba su jari a ce kawai abin da zaki kama kanti. Shi wannan abin zaka ga ai ba shi yake ba da kuɗin da ake siyan motoci da iPhone 16 da kaza. Wannan kantin kai ku kanti nawa gare ku? Wani irin mu'ujiza ce na kantin? Kantin da ake sai da mai man gashi, ko kantin da ake sai da maganin ƙarfi, ko kantin da ake sai da takalma ko jakunkuna, kuma da motan miliyan 60, miliyan 40, miliyan 30, miliyan 10, miliyan 15, kuma da iPhone ta miliyan 6, ta miliyan 5, ta miliyan 4. In haka ne ma sai mu bubuɗe kantunan. Da amma kai ka san wannan kantin mafaka ce. Ba yadda za ka kuma ka zo ka kama mutum yana sana'a. An fito da wasu code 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 na in ana iskancin da wani code ake, wanda code ɗin ma ba za ka gane ba sai in na ciki ne yake son ya taimake ka ya gaya maka me yake ciki. Kamar yanzu wannan wata ce kawai ta ji wa'azi sai ta ce bari in nuna muku wani abin da ba ku sani ba. Don Allah ina muka sa kanmu? Ta yanzu wannan ma hatsarin wannan Wannan hotunan da aka tura yanzu, dole sai dai mu ɓoye su mu ma, saboda yanzu da za mu sake su a social media, wani zai ga matarsa, wani zai ga yarsa, wani zai ga kanwarsa, wani zai ga babarsa, wani zai ga yarsa. Kuma kai baka sani ba, ka taho kasuwa ko ka tafi makaranta, matarka tana fita karuwanci, baka sani ba. Kai da ganin 'yan matan nan ka san daga gidajensu suke, da ganin matan auren nan ka san basan su ba sani ba. Shi yasa ai ta wa'azi, ai ta ilmantar da mutane, ai ta ja musu Allah, ai ta haɗa su da Allah. Mai tsoron Allah sai ya daina. Kuma an gane yanzu da mutum yana barna da katin kare, sai ya tafi a yi masa court order, sai a turo ma takarda, kakka kama wannan, in ji kotu. Ya za ka yi? Ko kana kama shi, sai masu yancin ɗan adam su zo. Shi yancin ɗan adam na wato dama an ƙirƙiro shi ne domin a ba wa ɓarna mafaka, a ba wa ɓarna mafaka. Ko almajiri ka gani a hanya ka kwashe su, sai a ce ka taɓa yancin ɗan adam, ka ba su su lalace. An taɓa mace ta ce ina da yanci. To dama yancin kamar 'yan luwaɗi, 'yan maɗigo, 'yan auren jinsi, lalatattu, fitsararru, kusan su aka fi. Sai a gida a ce ana dukan mata, ana duk wahalar nan da muke fa a waje, a ɗaura mutum saboda matarsa, mutum ya bushe saboda matarsa, ko gumi baya kamar kadangare. Wallahi wani da dako, wani dako yake yi, wani tura amalanke yake yi. Duk abincin nan an tattara abin nan gabaki ɗaya gida ake kaiwa. Amma kowane sai ya zo ya kafa tuta ya ce wai domestic violence, ana cin mutuncin mata a gida. Wato ubansa yana cin mutuncin uwarsa kenan. Abin da yake nufi kenan. Da an sami kes ɗaya ko biyu ko uku, wanda ko duk duniya ana samu, sai a yi ta misali da waɗannan kes ɗin guda biyu. Da an samu wani ya yi rashin mutunci, ya mamari ba ta sai ya daddake ta, sai a mai da shi misali a ɗora mana gaba ɗaya. Amma an samu wanda ya yi kirki, ya yi wa matarsa mutunci, wanda suka fi yawa, sai a yi shiru. Amma da an samu ɗaya, to ya zama abu misali, a ce ai ga wata ma ɗazu ma kake tura min wata abin tausayi. Irin waɗannan ƙungiyoyin sun sa yarinya fa fyaɗe aka yi mata, wanda an mata fyaɗen nan abu ya wuce, ba wanda ya sani. Amma wasu ƙungiyoyi suka ce wai ta zo ta yi bayani, ta bayyana fuskarta, kamata ya rufe idanta. Yanzu wa zai zo ya aure ta wannan yarinyar? Ta gaya wa duniya cewa mata fyaɗe. Kuma wasu ƙungiyoyi ne za su ɗauka su je su kai su ce ana yin fyaɗe a Najeriya, domin tura su ƙaro musu kuɗi, su ce za su protecting ɗin matan da suke irin waɗannan. Saboda an samu ɗaya, to da matan ɓoye fuska suke, su ce a su bayyana fuska sa, yancin su ne, an masa fyaɗe, su ne haƙƙin su. Kuma ba kotu, an je kotun nan abin lalacewa yake. Kaso 75 akwai alƙalan da suke jajircewa an kawo mutum ya yi fyaɗe su hukunta shi, amma wallahi ba a hukunta kaso 10 cikin 100. In aka wa goma goma hukunci, to 90 sun fita. Sha zuwa ce sai lauya ya ce na'am, lokacin da aka yi fyaɗen nan ka gani, eh, to koriyar riga yake da ita ko yalo, a gabas yake ko a yamma, sama yake kallo ko ƙasa, daidai ƙarfe nawa ne, kai ko me ka gurin, sannan a tsaye ne ko a kwanci? Sai ka ce to babu da ranka ya daɗe, ba dalili, duk ya rikice ya kasa ba da amsa. Saboda haka ina so a saki wanda nake wa wakilci, in an je lahira a ɗaure shi. Shine ko? To saboda haka Allah ya sauke. Wa ailun mustakbir,